Assalamu alaikum, na gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba, website mu shine kiblafm.com. Wato kamar da kuka kan mu rubuta, Professor Isa Ali Pantami, mission accomplished. Wato abinda al'umma ke buƙata Ubangiji ya yi musu, ta kuma Ubangiji ya bi kan shi wannan bawan Allah ya yi wannan aikin nan. Yanzu haka da nike magana, wato duniyan musulmai, musamman kuma Africa, musamman kuma Nigeria, kowane cikin kwanciyar hankali, ko ina yi sanyi. Wato wani abu ɗaya ne ya fitine al'umma for several weeks, ana ta kowa na fadiwa, kowa kuma na ta magaganunsa, kowa na tofa nasa. Lokacin da ake wannan maganganu, hey, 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 ashe akwai wani bawan Allah, Sheikh Professor Isa Ali Pantami, ashe shi na dokan wato mataki yadda zai magance abin ne. Ashe ba wani wanga shi abin da dame shi yanda zai magance abin nan. Shi Allah ya sa kuma aikin nan da ya ji ma musulmai suka samu kwanciyar hankali daga Zaria, Kaduna State, Nigeria. Cikin ƙasarmu United States of America, mutane da dama suka ce wai sun kasa bacci. Amma turan da suka ji bawan Allah ya je ya zauna da iyalin Sheikh Albani, Sheikh Muhammad Awal Albani, da kuma ɓangare wasu almajiransa, ya zauna da su, ya yi magana da both parties. Sannan kuma wannan nauyin bashi da ya hana cikin ayan Sheikh Muhammad Awal Albani bacci, ya ci ma mahaifiyanta rai, suke ta kuka dare da rana, wannan kuma shi ciki ko Allah sai ya settle. To yau an turo muna receipts kala-kala. Wato yar Sheikh Muhammad Awal Albani da Professor wato Isa Ali Pantami ba ta kuɗi 3 million wato naira, babban kuɗi ne ya ba ta take bayan ya verify everything. Receipt ya fito, ta biya ba shukan duka, ta settle mutane. In ka ga yadda suka yi abin da so transparent, ga receipting, ga suna, ga inda aka yi ka, ga shi nan. Wato an raba ma mutane wannan kuɗin bashin nan, aka wanke mata zuciyanta, aka share musu hawaye. Abin yana da beautiful. Mission accomplished, mission accomplished. Yadda muke so leaders suna tackle abu kenan. Duba, ina gaya muku all the time on Kibla FM, ba magana ba no action shi ke sa an mutum ka faɗi wani abu ko kun ka propose wani abu, shi ke kan kowa ya package up, domin me? An san kaman an magance abin nan. Amma duk lokacin da ba magance irin wannan abin ba, magana kuma bai barewa. Yanda abin yake kenan, simple. Wani ce maka otherwise, mai shi na yaudaran kai shi. Irin wani abu hakan ga magani yake buƙata. In aka magance shi, shi ke kan kowa shiru, ko ina shiru, kowa na cikin kwanciyar hankali. A duba faɗin Nigeria, over 200 million mutane, shi Allah ya bi kanka ya yi wanga aikin alheri da shi. To Sheikh Isa Ali Pantami ya ce alhamdulillah. Wajen Nigeria millions su kuma tun lokacin da suka ji ya je ya share ma wannan iyalai hawaye, ya kira ɓangarorin kuma ya yi magana na sulhu, ya kawo blueprint da za a bi kai a magance many more issues inside Nigeria da waje Nigeria. Mutane millions suna ma wannan bawa addu'a, millions suna mishi addu'a. To can you imagine mutum ɗaya, biyu kuma su maka addu'a, sai a ce maka millions cikin Nigeria da wajen Nigeria.
Ya yi aiki. Ya yi aiki. Ko kana son batun shi, ko ba ka son batun shi, cire hula, cire hulan ka, ka ba shi kudos, ya yi aiki. To, mu ma tun farko abin da muke buƙata kenan, kuma ya yi tasiri, mun samu. Mun samu. Mun samu, shine goal kenan, end result kenan fa. Mun samu. Alhamdulillah. To bayan haka, wanda yanzu ga kai ka ce kana son ka zage Fuad Umar, za ka yi batun banza, to ba laifi. Ka kira namban Kibla FM yanzu nan, in ka kira ka zage ni su 100, shi ka yi ma Sheikh Isa Ali Pantami addu'a. Ta gani ni kuma in dai ka kira kenan, kaka je ka yi shi wani wuri, kai dai ka kira nan ka zage ni su 100, amma alkawali ka yi ma bawan Allah ga da ya aikin kirkin ga addu'a. Dealin kenan, ni kuma na yadda ka yi maganganunka in ka kira. Nan za ka kira, in ka je ka yi shi wani wuri bai count. Nan Kibla FM. Domin mu ba ma tsoro wannan abin nan. Shi yasa zan baka dama ka yi shi su 100. Zagi kala, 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 kala 100 zan bari ka yi. In ka gama, shi ka yi ma Sheikh Isa Ali Pantami addu'a. Wannan ya ishe ni, domin focusin da muke kai shi ne mai mu get inspired by wannan aikin kirkin da ya yi. Mu kuma doki wannan as an example of action leadership, action-based leadership. Mu doki wannan kuma as an example. An turo mini wani video ne kamar wani 10 seconds. Na ce, wani wa ke ga? Wani malami ne, wani, hey, wannan kuma malami. Wani mutum ne na zagin ka. Ba malami ba ne, ƙarya yake yi. Wani mutum ne, ni ban san shi ba. Na duba na ce, kai, wanga mutum ke magana ga wai, ga ya sa hannun shi yana nuna kan wani littafi. Ya sa hannun Dauda kamar ya je ya kwashe kashin kare. Dauda ka gan shi haka ga wanga duka da shi ke ci abinci, subhanallah. An-nazafat min al-iman. Tsafta ma yana cikin imani. Na ce kaka, to ire-ire wanga elementin ga Fuad Umar bai bata lokaci kansu fa. Na, never. Ban bata lokaci kansu. Shi yasa abin da ke cikin ne mu muna so ana yin abu da hankali da hikima da kwakwalwanka ya buɗe da kyau sannan ka yi abin nan. Baka mutu an kawo maka a wani guntun video wai wani ya faɗi wani abu da ka duba gashi nan haka fa mai shi Dauda ka ba ƙwace kashin kare. Ta wannan kawai ya gwada maka kamar wangan ga kaze wani da yake. Shi yasa mu muna so mu focus kan bigger picture nan. Bigger picture shine yau duba yadda ko ina yi shiru. Ga wani kira nan, ga wani kira nan. Alkawali muka yi fa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Bro Fuad.
Na gajiya, kake ya komi da komai?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Lafiya lau. Na ce mun yi alkawali, domin wai kun ce kuna son ku zage ni, ku min bakar magana. Sai na ce na yadda ka kira ka yi guda guda 100, amma ka yi ma Sheikh Isa Ali Pantami addu'a da aikin kirkin da ya yi.
A ko, ai ni Prof ina tare da kai, ina cikin masoya, ina tare da kai duk hanyar da kake ina kai. Saboda na kai gaskiya kake so.
Allah sare ka, Allah kiyaye ka.
Amin, amin. Don Allah a sani a group, a sani a group na WhatsApp.
To shikenan, mun ji rokonka dan uwa, insha Allah. Dan uwa shi bai kira ya zo yi maganan kazanta ba, maganan cin mutunci. Ba shi kira ba, wai shi fatan alkhairi ya kira yi. Yasa nan na zo ne minti 30 kawai ne za mu yi wannan maganan ga. Ba da dama wannan elementin da su zo su yi wannan abu tun da jiki suna kakai, wasu dai cin mutunci suke so su yi. Mu kuma hankali mu na kan abin da yake ya zama alkhairi, ya zama abin haske, kan shi muke, kan shi, shi muke nema kuma mun samu. Shi muke nema mun samu. Mu kuma muka samu abin da muke so, muna haƙuri da abu ababa da yawa. In dai mun shiga cikin abu, muna da abin da muke expect, muke nema, muke so.
Muka samu wannan abin nan, kai ko muna mun haƙuri da ababai da dama. Amma wani na gan shi zaune na ga kaman kai zagin Fuad Umar, na ga kaman yana wani abu. Inda ka kun san irin dariyan da nake aka tura mini wannan short short videos da kuma audio su. 99.999% ban gani, ban duba, ban ji. Amma every now and then ga ya sa wani ya haka haka, ya san Dauda shi kai wanga mutane su wa kenan. Wani wancu mutane na ce ya wanga akwai sauran addini da ya kamata ka gane, don tsafta mana cikin imani. Tsafta. Yanzu wasu element na nan, su abin ga da aka achieve nan, suna so su quickly su change narrative nan, su change shi. Suna so su change shi just like that. Amma wani abu ne da yake wannan an ya rubuta, ko da book ma an ya rubuta da shi da zai gwada yadda ake bi a solve problem, ko book ma an ya rubuta da shi. Kuma wannan book ko ka kika so ka karanta, ka karanta. Ta ma wanga wani za ka zage wani ko za ku zage wani. Hey, hey, abin da muke so mun samu, mission accomplished. Mun samu abin da muke so, mun samu. Ga wani Sanusi Sani ZZK, we were together from Abuja, AMAC Municipal Area Council. Mun gode maka dan wa, Allah saka maka da alkhairi. Wa jazakumullahu khair. Sheikh Fuad ya karrama ni dan wannan, Allah ya karrama kai kuma. Ku yi ma Sheikh Isa Ali Professor Pantami addu'a. Ku yi mishi addu'a, ku ta yi, ku ta rubuta addu'ar nan. Domin mutanen da suka mishi addu'a millions, millions. That's what we always wanted. Shine iri wanga outcome mun samu. To mun samu, the very next day za ka expect kaman za ta maganan wanga alhairin nan shaka so kuma za zage Fuad Umar. Ai mutane ga ya Allah, ya Allah, domin ra'ayinka daban, ra'ayinku daban, yadda kuka gan shani nan daban, nawa daban, laifin duka kenan, duka duka shi kenan. Domin ban zo gidanka na sata ba, ban zo na ƙwace maka mata ba, ban, just a common sense, eh, ban zo na doki kudinka ba, baka da mashi ba, wanga baka da me ka zo na doki. The only thing da bakin mun ga mun faɗi abin da yake mun yarda shine gaskiya. Cikin zuciyarmu mun process abin nan, in ya zaunu yanda muka fahimci abin nan, ta bakin mu ya faɗi. Amma abin da zai fito bakin mu ba wahayi ba ne. Ka gani, kai kana da naka ra'ayi, muna da namu ra'ayi. In ya fito haka nan, either naka ra'ayin ya fi nawa ko a nawa ya fi naka. Kuma ya za a gane nakan ya fi ko nawa ya fi? Shine kowa ya table nashin nan. In kowa ya table nashi, sai a bari lokaci ya yi aikin shi. Simple as that. Wanda kaga ya kawo ra'ayin shi yana fada, yana ƙoƙari, kai ka aje naka a take ka karɓi nashi. To irin wannan mai shi na tsoro kaman lokaci ya karyata ra'ayin shi nan. In ba haka ba, ra'ayin haka bayar ana bari lokaci ne ya aiki kan rayukan nan. In ya yi aiki kansu, an ga wanne ne ra'ayi yake da alkhairi, an gane shi, ka gan kaman shayi a doki wannan nan aiki da shi. Simple as that. Amma ra'ayin da yake ba ce maka kaka sa, kaka sa, kai da janye janye janye, bi ma'ana, ba da lokaci, it's haste. Mu kuma muka ba da ra'ayi mu kan abu, trust me, muna da abin da yake muna hope a samu. Kuma abin da muke wish kuma muke hope shine abin da Allah ya bi kan Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya je yin nan. Kun gani? Right there. Shi ne fa ba ban taba magana kan wani abu domin ina so a zo a ba ni wani kuɗi ba. Ina ka taba yi? Ina ka taba yi? Ban taba shiga cikin wani abu na zo na kare kuma aka ce wai gashi za a kawo account ka, za a aika maka kuɗi ko za a baka wani abu. Ni Fuad Umar, never ever, ban taba yi ba.
Domin mu muna da principle. Muna da principle, abu yayi kyau shine abin da ke muke fata. Amma wani self-serving, never ever. Ka gani? Ka gani da muke da unique kenan ko muna da special. Ba mu zo kanka ba mu wani abu ko mu faɗi wani abu domin ka ba mu wani abu. Wa ko mutum da duniya bai zo ya claim irin wannan abin nan kan Fuad Omar. Never ever. Abin nan principle ne, ka yarda da abin nan gaskiya ne, sai ma abin nan da ƙarfi, da ƙarfi. In ba ka yarda kaman gaskiya ba ne, sai gefe kana ji. Amma ka gane gaskiya ne, malam, ka faɗi, kaka wani boyi boyi, kaka ji tsoro. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fuad.
Dan wana, ya kake, ya kuma zaman rayuwa?
Alhamdulillah. Ni ne Salisu Sani Zizi ke daga Abuja AMAC Municipal Area Council, wanda ya tura sako a WhatsApp yanzu na ji ka karanta.
Na'am, dan wa, fata alkhairi. To ga ka nan.
Muna maka fata.
Na'am, muna ji.
Ya ƙoƙari, ya hankuri?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Gaskiya lamuran mutane sai hankuri, sai dai a ta hankuri kawai, saboda akwai mutanen da gaba ɗaya a su duk abin da ake ƙoƙari suna son su wargaza ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda su ba a yi masu irin abin da suke so ba, ko kuma ana taɓa su cikin abin da ake yi, don haka gaba ɗaya sun suke yi su yi amfani da wani abu da yake faruwa, kamar yanzu abin da dakta ya faɗa game da kai a kwanakin baya shine suke ta maimaitawa, suna son dai ala dole sai sun tabbatar da wannan kuskure kullun sai sun ɓata ka, kuma da shi ma dokta sai sun ɓata shi.
Shedanci. Shedanci. To Kaga Wannan abin yana da ban tausayi, yana da ban takaici kaga wasu rayuwarsu abin da suka sadakar da shi kenan.
Shedanci. Shedanci.
Su bi kan wasu su yi suna. Ka gane ko? Su bi kan wasu dai su kuma ce suna faɗin wani abu. In ba haka ba, wannan mutum da yake ko inuwanka bai san kana exist ba. Bai san kuna exist ba. Ka gani yanzu
Kuma mu duk kowa ya sani, mu ba mu ce dakta baya kuskure ba, wanda duniya baya kuskure. Shi da kai yana faɗin hadisi na har ya kai cewa annabawa ma suna kuskure a abin da ba wahayi Allah ya masu ba.
Da kyau. Da kyau.
Amma da suke ba su son gaskiya, suna son dai sai dai sun soke shi, saboda shi ma yana faɗin kurakuran su ma sai sun kwakwalo kuskuren shi duk inda yake sai sun faɗa.
Wahalan banza ai wannan ba
To wannan gaskiya wanda baya bibiya ku shine wannan abun zai ga wani sabon abu ne ko kuma zai rikitar, amma duk mai bibiya ku sau da kafa kullun.
Ni yanzu ba ina son wato a zo
mutum zai fahimci
ina son ka je ka kawo mini waɗanda suka ce su sun kware cin mutunci, su zo mu duba gwanintan su wani cin mutunci. Zan ba su minti biyu biyu, biyar biyar su ci mutunci. Da Allah kawo kira mini su su zo.
Gaskiya ne Gaskiya ne.
Hey, na ce ka kira mini su, danwa na daga Abuja. Oh no. Danwa, je ka kira mini su yanzu da saura muna minti 12. Minti 12, don Allah danwa ka kira mini su su zo su ne su nuna gwaninta na wannan abin nan. Ya Allah. Mutum ka je waya gaban ka kanna ta surutu, an kaifan ka duka yayi dauda kaman wanda yake ka je ka jijjika ya sunan shi daddawa. Eh, mutum ka yi wannan abin nan kana damun kanka no. Kana damun kanka. Danwa, wato kana tare da mu? Eh, dan wani yaro yau yana samun breaking networking shi. Eh, sauran 12 minutes, minti 12 haka mu gama wanda, domin wani guntun magana ne, ba wani gobe kun sha bulala gobe. Kun sha bulala, amma yanzu ga dai na zo muna cikin maganan wato yaba magwani wanda yake gwaninta, gwanin da ya yi aikin gwaninta, Sheikh Isa Ali Pantami. Kan magana abin da ya je ya solve wannan abin, ya kawo kwanciyar hankali tsakanin al'umma, ya kawo peace, ya kawo wani ease cikin zukatan mutane. Sai ka kuma ka ce a ku dai za ku change wannan narrative nan, yan hasada, yan hasada, yan bakin ciki. Za mu doko wani kiran nan yanzu, muna so mu doki, oh, mun doko wani ɗaya, shi kuma ya wanga ya cut off. Ya hasada, yan bakin ciki, in aka yi wani magana positive Da akwai wani abu kaza sai kamar da suna son su change narrative nan. Su change narrative nan. Yanzu in kai ba kai narrative ne shine wannan aikin alkhairin da Sheikh Isa Ali Pantami ya je yi. To she ka zo kana bata muna lokaci da wani shirme, kuna bata muna lokaci da wani shirme, wani kauyanci, wani wawanci. Wake da wannan lokaci? Ga abin da yake za a take education cikin. Aka ce maka mission accomplished. Mutum baka ji, baka ji ne. In baka ji, tambayin wasu wanda suke jin turanci ya manan shi. To irin wannan aiki nan Sheikh Isa Ali Pantami ya je yi. Aiki ne da yake mutumin kirki duka ko mutanen kirki suna celebrate ne. Suna celebrate. Sannan kuma tun lokacin da ya je wanga aiki alhairi Sheikh Isa Ali Pantami, wato mutanen da yake sun rirrika ababa hannunsu su kuma sun kiyashe an shiga cikin wannan lamari an yi sulhu, kowa ya shuru domin mai ya ajiye blueprint mai kyau wanda ɓangarorin nan duka sun accept. To shaidanun ga ku na naku yanzu ga ciki, ina naku yanzu, ina naku yanzu, yanzu naku za ku twist. Shi yasa ban so a change narrative nan, ba na so a change narrative nan. Mun fi ku ƙwaƙwalwa da wayo, mun fi ku ƙwaƙwalwa. Kwakwalwan Fuad Umar ya fi teku girma. Ya sa mutum ka tashi wani kauyen ka zauna wurin ka doki waya ka ji kana shirme shirme, kana gan kamar kana da very intelligent, kana sa mu dariya. Kai kana sa, kuna sa mu dariya. Domin mu bigger things ke gabanmu, wasu ababen da yake suna da big, suna da massive, su mu muke champion. Shi yasa muka ga an yi big things kuma muna celebrating shi sosai. Muna encourage big things, big outcomes irin waɗanga ababen ga da ya tashi. Muna appreciate. Muna appreciate. Shi yasa wanda kake nan kake wani agu-agu kuka ce ku dole ku dai kuna gan kama ba wani ba yi komai ba, shi yasa dai ku zo ku ci mutunci, za ku zage-zage. To ku zo, ku zo. A kunya ya sa mutum baka ka kira ka zo kai wannan shirme nan Cable FM. Wani mutum baka yawa, domin wawancinka duka ya bayyana duniya, kowa ya gan kamar wanda ya zo na cin mutunci yake wannan shirme da wawa ne, kowa gane. Ko nan Cable FM haka yake, domin na gaya muku kullum ba a kira Cable FM gaya, ba a zuwa Cable FM gaya, ba a shigowa Cable FM gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Kuma in muka sa abu gabanmu na alkhairi muka ce shi ne muke so mu achieve, to kai zaginka da cin mutuncinka duka, in dai muka achieve wannan abin nan muna haƙuri, muna haƙuri. Aka kawai mutum in ba dai mutum baka tunani ko baka tunani ba, mutum an baka da principle kan wani abu, baka samu wani yadda game da wani abu ba, ka sa ma bakinka ciki. Abinda ba za a baka kuɗi ba, abinda ba za a kira ka wani wuri za a ce za a karrama ka ba, abinda ba za a zo a kira wani a ce oh, zo za a baka menene ba, ba wannan duka ciki. Ashe nan common sense ne mutum duk mai hankali ya san kamar principle da shi ake tafiya. In ka gan gaskiya ka faɗi, inda ka gan shi ka faɗi. In ra'ayinka ya sha bamban da wani, ka ɓoye. In ka ɓoye ra'ayinka nan da ya sha ko fahimtanka da ya sha bamban da na wani, ka zama babban munafiki. Kana tsoro, kana tsoro. The bottom line ne, kai ra'ayinka A, faɗi naka na listen, amma in na zo na faɗi nawa, let it be, bari mini ni kuma nawa, bari mini ni kuma nawa. Ni yanda nike son sha ni nake nan. Kaka masa ka ce a naka nan in doki naka nan, a a a a a a ni na wannan, bari mini kuma ra'ayi naka nan. Ran da na fahimce otherwise, ni da kai na zan sake wannan ra'ayin nan. In dai na kuma fahimce kaman hujjan ga ya fi na wannan, ko a kazan ga yana make more sense, ni da kaina zan U-turn kan wannan abin nan. Simple as that. Amma ba wani amount of pressure ko wani zagi ko wani kasafi ko kage ko sharri da mutum za ka jefa ma Fuad Umar wa shi kenan shi bi ra'ayinka. Maybe kai yanzu ka fara, yanzu ka fara.
In ba ka tambi wanda suka daɗe cikin field nan, sun gama kamar wanganga su ne generals in field kenan. Fuad Umar shi ne general nan. Ya samu mutum kaga yana wani wawanci, suna wani ma irin wanga new recruits nan ne. Kun san in aka doki yan sanda, aka doki sababbin na cikin aiki, shi gan kaman su kullum suna son kowai gan kaman su riƙa bindiga, suna ta rigima. Ana abin da bai kai zuwa da bindiga ba, kaga sun zo wurin nan suna ta up and down, left and right. Amma manyan-manyan generals nan cikin military ma ba su yawo da bindigogi, ba su suna nan ne easy, low key, amma su ke control shani. Shi yasa wangan wanzu kakara na kiyashi kiyashin da suke wani wanganga, an kafa mutum Dauda kamar ya je ya tuka daddawa, ka zo kuma kai ba da daddawa na ci mun kashin kare, kuma ka doki littafin wani 10 seconds zaka to wallahi ban ga fuskar mai shi ba, amma na gan yasar wani ko ku duba littafi ibni kaza ya faɗi. An kai fan Dauda ya na ce kai, an nazafat min al-iman, sabta yana cikin ibadi. Ba irin wanga elements ga a ku bari wato mu saya kan gaskiya kowane lokaci. Ra'ayinka ba zo da kai a matsayin ba annabi ba. Mu annabinmu sunan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ne wanda ya yi magana, shi kenan final, mun daga nu. Amma kai magana ba final ba ne, ko kai wane ne, ko kai wane ne, magananka ba final ba ne. Simple as that. Shi dai mutum ka kawo aya, shi magana Allah ne, haka kuma magana ma'aiki in yi zo, wanga two sources ga ba cece kuce, shi kenan. Amma kai ba da wani breakdown kai yanda kake so ko ka fahimci abu, she ba ka ce kaman karara ga yanda manzo Allah ya fahimce shi kuma guda gudan kenan ba, then leave me alone. Shine ka bar ni wannan nan, kagan sha yi tafiya peacefully. In dai kana da wani fact ne, ka dai ka ta aje fact nan, mu kuma mun ta kallo, mun ta ji, mun ta aunawa. In abin ya yi clear, mu ce ah, gaskiya fa wannan ga gaskiya ne, yana make sense, ke baka da abin da ya fi wannan, ka karɓi wannan. Amma dai akwai wani shakka shakka cikin abin nan, no way, no way. You cannot baka ka use force ka ce wai a wanga. Amma Sheikh Isa Ali Pantami hafizahullah, Ubangiji azza wa jal saka mishi da alkhairi. Wannan kuma blueprint da ya ajiye da abin da yake so ya achieve, Allah ya ba shi sa'a ya sa ya gama abin na samu long lasting solution. Domin yanzu ga ya clear field nan, filin dagan na ya bar kowa ya wase. Kai, Sheikh Isa Ali Pantami, professor, filin dagan ya bar kowa ya wase kan filin nan. Kuma da ya zo wannan filin dagan nan, shi bai zo da wani albaru ko wani abu, wani bindiga ko wani, shi ya zo ne kawai with action. Bai zo da wani wanga bohu. Ka san wasu sun zo sai su firgita ka, ka gudu, ka yi kaza. Shi ya zo with wisdom da kuma solution. Shi yake ka bin shi shiga yanzu ga kowa ya watsi filin dagan nan. Shi sa wasu shakiyai shi suka change narrative nan. Yanzu washe ɗanci ke gabansu, zage-zage, kage-kage, shari-shari, kasafi-kasafi, wai shi ke gabansu. To mu ba mu da wannan lokaci, ba mu da shi. In ka ga mun tashi kan wani abu, to mun yarda da abin nan, mun yarda da wato perspective da mu muke gani muke bayarwa, mun yarda da shi ne. Ni ina da very independent, very independent. In ka faɗi abu ko in ka table abu, in ka ga na yi shiru ban faɗi komai ba, one or two ne. Either abin nan ban yi binciken shi na kare ba, ko ku bai reason mini yadda ya kamata ba. Number one, Ko a'a, na biyu, zan bari ka kare, amma ni kuma ka ji nawa. That's my approach. Ban interrupting ka, ban ce maka A, B, C, amma kamar yadda na tolerating ka, na ji naka, ka ji nawa. Definitely ka ji nawa, kuma na wannan kuma ya fito kuma adalci, shi kuma ni ma nawa kenan, kamar yadda kuma naka kuma ka kawo. Simple as that. Amma in dai na kuma ga abin nan kuma 100% nakan cewa kaman naka endorse abin nan, kai sai ni endorsing shi. Amma na endorse kuma in zo withdraw in dai na gan kama abin nan wrong endorsement ne. Ai, amma da duka yana take time, yana take kuma convincing evidences. Ba wai wani abin da yake kayi shi just one time, boom, kai wanga ba. No, evidences in there zama very convincing. Clear cut evidences. Gashi nan from A to Z, ka duduba. Abin bai contradict each other. Bai cin karo, yana nan ne straight. In ka duba from A, ka conclude kamar ka bi nan, ka bi nan, ka arrive at this. Ka ga wani abin nan duka. Shi sa shi ne goal nan, shi ne abin da yake na use in scale abu, in weigh abu. Kuma kana da ra'ayinka, ni ban tsoro. Na a. In kana da wani magana, ka ce za ka zo ka yi Qibla FM, bai kara firgitar da ni. Domin me za mu ji naka ne, in mu ji naka mu maka adalci, she ka ji namu. To alkalan nan masu sauraro, su ba alkalai. Amma in dai ka ce, a shi kai naka ne kaza, wangan ga wato kaza, a ba ka ke yi ba. Kai dai faɗi naka, a ji naka. Kaka muna sharri, kaka muna kage, kaka muna kasafi. Kai dai in ka faɗi, mun faɗi. Ya so masu hankali, zurfin tunani, su su zama alkalai. Simple as that. Amma wani suru-suru, wani barazana, wani wanganga. Kai da yawa suna yi ne domin su samu wani coins coins, wani peanut da ake ba su. Da Fuad Umar kaza, ka ya kaza. She bi kan kuma yana cin, yana cin. Kuna za kun me shi da zage mutum kuma ya ɗauki sunanka kuma yana cin abinci da shi, yana ta karɓan coins. Ya Allah. Hey, kaga wanga ma ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. In dai ba haka nan ba ne, in mutum kana nan kana yi abinka, to zaune wurin kai shiru, no one, ba wanda ma zai ji da kai. Amma in ka gan wani ya ce maka kaza, wani sun ce kaza, wani sun ce kaza, a games ne fa. Mu ne generals na abin nan. We know what we're doing. Mun sani. Mun sani. Mun sani wannan abin nan. Ba buga wannan games da mu. Ba bugawa. Ga wani shaki. Yanzu kuma da abin na, wato wani abin yana fitowa karara. Wai ai, kai ka zo kana cewa Sheikh Isa Ali Pantami a mishi addu'a yi kaza, a ba shi kawai ta ba alkhairi ba, kai sun sha ga ana kaza, ana kaza. To kagan wangan ga yan bakin ciki, yan hasada, mugayen mutane kenan. Kaga mindset su. To waye zo ce maka duniya ba mai alkhairi shi Sheikh Isa Ali Pantami? Ni na faɗi haka nan? To me yasa ni na muka addu'a, muka kira sunan shi, ya yi duniya sun gan sun shaida lokacin da kuma al'umma ke buƙata bin lokacin ya yi. Shi aka praising shi, aka mishi addu'a, aka mishi addu'a mutane millions. Kai kuma ka ce wannan ne matsalanka, kai kuma ka fito ka kira wanda kuma ka san ya yi wani abu da kila mu kuma ba mu sani ba. Sai kama mai shi kuma addu'a. Ai mun kira sunan Sheikh Bello Yabo daga Sokoto State, Nigeria. Mun kira sunan shi. Ya yi alkhairi na wani. Ka gani, shi sa wasu mutane nan kwakwalwansu bai aiki da kyau. Akwai matsala. Akwai matsala. Wasu nan kuma saboda zama wuri ɗaya ya sa suna gan kaman inda suke na duniyan duka kenan. Ba san kaman duniya an waye ba, An advance long time ago, an ci gaba fa. Amma sunan suna gan kamar no, duniyan duka kenan. Wani na nan yana nan daga wani jihar, shi a wurin shi jihar nan da yake na duniyan duka kenan fa. Shi yasa duk shirmen da yake yi ya yaudare wani mutum ko mutane cikin jihar, yana gan kamar haka ma duniya za a duba shi mai hankali. Amma da ka game shi, duniya sai kuma wannan kuma wa ke ga, domin kaga kallon da ake mishi duniya. Sai kan kamar gangan nan ba shi okay, ba shi alright. Amma kaga inda yake shi kawai shi na gan kamar shi na da brilliant, yana da kaza, yana da trickish, yana da yaudaran shi na cin, yana tasiri. Amma dan kika duniya ke na haza majnun. Ya Allah, ita ga bai da kyau. Yasa yanzu abin da muke cikin ne, in ka gan receipt nan, wato iyalin Sheikh Muhammad Awal Albani suna ta mika godiya, suna mika godiya na musamman zuwa ga Sheikh Isa Ali Pantami. Suna mishi godiya, suna yi ma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma godiya, suna yi ma mutanen duniya kuma generally, adilai, mutanen kirki kuma godiya. Sun kuma cika alkawali na zuwa da receipt, domin akwai wasu mugayen mutane wanda suke yada sharri wai karya ne, kuɗin da aka ba su za su je su ci kilishi da shi ne, ba wani bashi ba kaza. To wannan miyagun mutanen nan an sa su kunya, domin bauyan Allah Sister Aisha Albani ta fito da receipt ne ƙarara, black and white. Kana gan ga inda cikin kuɗin ta cire ta biya bashi nan, ta cire nan kuma ta biya bashi nan, ta cire nan kuma ta biya bashi nan. Duka receipt Nana nan. Isa Sheikh Isa Ali Pantami da kanshi duk inda yake hankalin shi kwanci, domin ya san kamar lalle su kuma sun nuna kamar ba butulayi ba ne. Sun yaba da ƙoƙarin da ya yi, sun show mishi respect, sun je sun take off business right away, sun sauke wannan nauyin nan. Isa win-win situation kenan, very transparent. Ni da na gan receipt nan haka nike ta murmushin na kallo, in ta na in move nan in duba the next one. Wato abin nan detailed, wanda aka aika ma kuɗin kuma ga sunan komi na wurin da ni, domin ni ne ma na ce da sun an ce in suka yi haka na ce kaman abin kila ba gaskiya ba ne. Abin da na so su yi ne su doki wani marker, bakakin markers na shi su cancel out sunan wanda aka ba ko wani key details dai na inda kuɗin ya tafi, for dai wani dai privacy reasons. Amma burin nan kawai na gan kaman ba yi ba. To amma shi na lura kuma na ce in suka yi kuma wasu sun zo su ce kamar to yanzu me aka goge nan ganga, an kira an kawo wani shari daban, me aka goge, kun gan ko kun gani? Wani ya zo, wani shakki ya zo gobe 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 ya zo musu sharri. Amma kaga wasu masu sharri na kuma sun zo su zana wai su kuma malamai ne. Ya salam, ya salam. Sun zo su zauna wasu malamai ne, su ce a yanzu ga da aka ce su ka takardan ma a sun goge wani ɓangare da muka gani da muka sa ma ja mu da bincike, an zan ce ma wai ta cire kuɗin nan ne cikin accounting ɗinta ne ta tura ta aika ma kuɗin makanta, in ba haka ba ne a kawo mu gani. Sun kirkiro na kuma daban. Shi yasa bauya Allah na tana da very intelligent, shi yasa ba ta jira an yi wannan abin ba, shi ta fito da abin da yanda yake black and white. Kai, bauya Allah na tana da intelligent. Shi yasa inda aka yi mata wannan aka damfare ta na kasan kaman jarabta ne na Allah, domin very intelligent person ne, tana da bright, tana da bright, kuma ta take a lot of lesson Cikin wanga experience duka ta take lesson, darasi. Kuma mu kuma masu sauraro mun take darasi, mu mun samu namu darasi. Yanzu mutane da dama sun san kama ana irin wannan abin da wani na nan kila bai taba samun shi ba, ko bai taba samun wanda yake zai yadda kama an yi mamishi ba. Amma gashi yanzu kowa sa ana wannan damfaran nan. Yasa ta educate mutane kuma at the same time. Kuma wanda suka yi wannan kuma Ubangiji ya kama su, ya kama su, ya ja kunninsu, ya tona musu asiri. Yasa kai da ka doki lokaci awa 1 ko awa 2 ka zo ka aje ka ce za ka zage Fuad Umar, kafin ka yi awa 1n nan wasu sun yi awa 30, wasu sun yi 100, wasu sun yi 1000. Aka makara, kun makara. Ba wani barazana da zai sa in gan gaskiya ko abin da ni cikin zuciya na na yarda kamar gaskiya ne, she in kasa fada, wai domin tsoro wani barazana, wai domin tsoro wai wani ya maka sharri. Ya salam. Wai wani ya maka sharri, ya zai ce kaza, sun ce kaza. Yanzu haka da nike maganan ga, abincin da zan ci yana nan kan table da na gama na bar studio da ni zauna na buɗe abincin da zan ci, wato duk abin da nike da wato kwadayin ci yana kan plate nau. Yana kai. In kifi ne akwai shi kai, in naman kaza ne akwai shi, in naman tolo-tolo ne akwai shi, lemun sha wanne ciki kala-kala gashi nan zube. To mu Allah zai yi ma wanga rufa asiri, she mu zo kuma muna tsoron faɗin gaskiya. Fuad Umar sai zo kuma wani ya sun yi barazana, sun yi maka sharri, sun yi maka kasafi, sun yi maka kage. Isa ya kamata she ka yi haka, abin da suke so nan she ka faɗi shi haka nan no. Abin da suke fata su ji bakin kan nan, kai dai ka dai faɗi. Na, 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 na. Da ka ji mun faɗi, then mun samu wani fahimta kenan. Amma ba masa muna. Ba masa muna. Qibla FM muna da independent. Muna da independent. In kana da bold, ka zo da naka hujjoji, a buɗe, a duba, a auna. In shara ne mu sa shara. In takadan kilishi kuma ne mu doki mu ba mai da balango baki hanya, mu ce mishi wani mashirmanci mutum ya kawo wani takardu na balango zai zo muna barazana, wai domin me? Wai an rubuta Larabci kawai, ba ayan Kur'ani ba ne, ba maganar manzo Allah ba ne. Shi gan kawai an rubuta Larabci, shi kawo zai zo karanta muna, shi ke nan wai wahayi ya kawo nan. Mun doki mu ba mai da balango da sauri sauri sauri, ya sa balango ya ba mutane su ci, ya fi amfani da ka zo ka zauna kana kasafi da sharri da kage. Na mu ɗauki mu ba mai da balango. A sayar da balango suna sayar da nama mai daɗi daɗi. Gara doki wannan abin ya ba su. Ya sa ba wani barazana. Ba wani barazana. Ba wani barazana. Wani jan baya, wani tsoro, wani wanga fari, wani wanga. Never. Bai aiki, bai aiki, bai aiki. An kaga kuma mun yi shiru kan abu, na gaya muku, in dai kaga na yi shiru, ina bincike ne, ko ina ni da hujja, ko a abin da ka faɗi na, na bar ka faɗi, ka faɗi, amma ka ji nawa. Simple as that. Ban zagin ka, ban ci mutuncinka. Ina da wani record har yau har gobe. Har yau har gobe. Ce maka, je ka kawo mini audio inda za ji muryana da na buɗe bakina ina cin mutuncin umman wani ko baban wani. Audio ɗaya duk duniya baka samu. Zo, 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 baban wani, umman wani, kaza, kaza, wani, wani shari, ko ɗaya babu, ko ɗaya, ko ƙwaya ɗaya. Baka samu. Domin mun san abin da muke ciki, mun san abin da ke gabanmu, ba wasa ke yi ba. Sai ba mu dokan lokaci mu muna bata, muna yin shari ko kage ko kasafi. Kauyawa ke yi wani abu duk wanda ka gana yana yi wani abu ba kauye ne. Shi yasa da waya ya yi common aka same shi na China China ga, Sai ka ga wani mutum ko ya za kunna waya gaban shi kawai ya soma surutu. Ba kauye ya sa hannun mutane Dauda da ba ku sabta, ba ku zuwa ku wanke kanku, ku an nazafat min al-iman. Eh, larabci nan kuma ku zo ku ce kaman mun ce mun fada shi da kuskure. A ku halin ku kenan. In gaskiya ka faɗi ma sha su a ce wai ka faɗi shi da kuskure. Mun ka faɗi shi da kuskure. Ba ku son gaskiya. Kuma mun ci gaba muna faɗi muku gaskiya. Jo gashi nan mutum da Allah bi kanshi ya ba duka mutane peace of mind. Ku bari mu doki wannan blueprint na mu get inspired da shi. A lokacin shari da kage ba ne, wani ya ce kaza, ai wani ya za ce kaza, wani ya ce kaza. Ha, an ka zo za ka zage mu, za ka ci mu mutunci. In dai ba wahi aka yi maka aka ce maka kaman mu ba mutanen kirki ba ne, in kai ra'ayinka ne ka faɗi, to takaddan da za ka rubuta kai, kashi ma fi shi albarka. In dai kai ra'ayinka no, kashi ya fi takaddan da za ka rubuta wannan abin nan kai. In dai ba wahi, amma ka zo ka ce kaman, oh, Malaika Jibril ya zo gidanka jiya, ya za ce maka kaman Fuad Umar mutumin banza da ba mutumin kirki ba ne, wurin na ce mu ce kaman, a shin kama ba annabi ne? Kai ba annabi ba ne. Eh, kai ba annabi ba ne. Shi yasa mutum da kai ba annabi ba ne, ta kaka mutum wasu kuna damun kanku fawo. Ku ce wai wani ya zage professor kaza, ya zage doctor kaza. Wannan mutane masu zagin su, masu musu cin mutuncin nan, zagin su nan yadda kuke bari yake damun ku kuma kuna tucin kanku. Shin ba annabi ya zage malami ya zage mishi? Ah, wani ban son je tuwon ga wani mutum da yake an kafa da wani yi na mutum da yake shi ya zage irin wannan element nan da shi zage ka, shi ranka ya bata, kada kana da abin tambaya. Ah, ba annabi ya zage ka, in shi ne baka bacci ba, in ba annabi ya zage ka baka bacci. Annaba ma ba su zage, ba su zage. Shi dai su kawo maka saƙon Allah da aka reveal kanka, wanda za su ce kamar yanzu ga an sauko da wani aya ko wani wa'ayi ya zo an ce kai kaza ne, ba annabi ya faɗi. Lokaci na in kai mai imani ne baka bacci, baka bacci, tsoro zai kama ka, domin ka san maganan ba annabin nan gaskiya ne, ka sani. Amma wani mutum, wani mai shirme-shirme, wasu masu shirme-shirme, ina ya zauna shi kuma shi ya ce maka wai wani ne daga Gombe ne ya yi video ya ce Fuad Umar kaza, ya ce kaza, wani ne daga Kano, wani ne daga ina a san shi Enugu State, wai ya ce wanda suke zuwa da abin ma wasu kuma sai su baka mawushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mr. Fuadu, Allah ka san wani abu, wani mutum ne ya ce kai kaza ne, ya ce kai kaza ne, inna lillahi, sai ce duwa duwa kai kuma haba kana zuwa da sako kamar manzo Allah ya kawo wayi. Sai ku bari jikin ku yi zafi. Kana zuwa da sako kamar manzo Allah ya yi wahayi. Wannan ba wahayi ba ne. Wani shaki ne mai dan Kano ma. Ya salam. Sai iri aka zo da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka zo da iri wani magana zafi zafi haka nan, wahayi ne shi ake zuwa ce kaman hey, manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza, shi gaba abin shi kama hankalin mutane, an san kamar manzo Allah ya faɗi yana da valid kuma yana da very important. Amma zamanin ga kowane shakki na ya ajiye video gaban shi ya yi magana surutu, wasu kuma su doki stick, hey, inna lillahi, ka ji abin da wani ya faɗi, wani nan wani ne, wani ne, wani ne, wani na shi ne ya kamata ka tambayi kanka. Cikin Najeriya ma akwai very important people. Wannan wani da kake faɗin gama ko an kidaye su wato 150 million ba shi ciki. Kai ko 200 million ba shi ciki. Aka kai mutane ƙwaya uku da zai saura cikin Najeriya ma ba shi ciki. Yaran da aka haife su yau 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 suna gaban su.
To irin su za su faɗi wani abu kuma ku doki abin serious kuna yasa ku bar ba su attention. Ku bar ba su attention. Ku bar ba su attention. Shi yasa nan Kibla FM muna yin komi mu very transparent. Muna buɗe phone lines. Mu ce ka kawo abin da kake gan hujja ne wanda zai karyata abin da ka ji bakina ko baki wani member kan panelist nan ko wani guest ne. Ka kawo. In ka kawo ka nuna, shi kenan. Amma ba ka kawo ba, shi ka zo ka ce wai za ka yi zagi, wai kai dai a karɓi ra'ayinka. An gana ga muku, kauyawa ke yi wannan abin ne, kauyawa, pure kauyawa su suke wannan abin nan. In dai ba kauye ba, ba wanda zai doki wannan approach, ko ba wanda yake in ya sa abin da yake ciki na zai doki ka serious. Shi dai ka expose kanka kaman kai nan ana maka wani tunani kaman kana da intelligent, amma dai kana da issues. Kana da issues. Kana da issues da dama wanda yake it's embarrassing. Shi yasa yanzu wasu na nan in ba irin wannan ba nan ba su da abin da za su fada in sun kunna wannan waya gaban su fa. Ba abin da za su, me za su faɗi? Me za su faɗi? An zo an gaji yau, mutane sun gaji. Yanzu al'umman manzala sallallahu alaihi wasallam an waye. An gaji da wannan shegantaka. An gaji da wani abu da za ka zo ka yi ma wani sharri ka tafi ko kage sha tashi. Eh, wani na ce, a'a, mutane fa sun waye. Sun san games nan duka, sun san wannan shirme. Kazanta ne, aikin wasanni, aikin kauyawa, aikin da wasu suka yi shekaru suka gaji suka bari. Wani shi yanzu ya tashi, yanzu suka tashi kuma suka makara. Aikin banza, aikin da ba lada. Ga shayi nan ganga. Wannan sunan shayin gama ba zan ba ku sunan ba. Don wasu kuna na ba ku sunan nan. Don wasu mutane nan na gwada musu, kwakwalwansu ya soma aiki kadan kadan, ya soma aiki kadan kadan. Sun samu shayin da ke da kyau, yana da vitamins da ke da yawa cikin, akwai nutrition na ciki. To irin wanga na gwada musu, in suka sai sun fara wani tututuma kwana biyu, su masu ce kaman sun samu wani protein, wani vitamins cikin wanga. Ga wani bawan Allah da ya zo, ya kamata ku cire shi, a cire shi nan. Yanzu kai muna maganan alkhairi. Za mu block wannan bawan Allah nan. Wai sunan shi Tajuddin ko? Me Sheikh Professor Isa Ali Pantami maka ka zo kana zagin shi kanka? An put it back up again. An nuna mini. An nuna mini. Muna magana na alkhairi, sai ka zo kawai ka fara zagin shi. Sai ka zo kawai ka fara ci mishi mutunci. Kaga inda ban gani ba ne fine, amma yanzu ga an kawo abin na nuna min karar gashi nan kana yi wannan abin. Muna so kowa express kanshi. Amma yanzu ga ka zo mutum ya je aikin kirki, ya taimaki bayin Allah wanda suke da cikin wato ya state of need. Shi je taimake su, ya share musu hawaye. Al'umma kuma aka samu kwanciyar hankali, aka ji daɗi. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Da lokacin gudagunan shi kai kuma ka zo ka ce ka ƙauna addu'an da muke yi nan, ka zage shi. Kaga yanzu kana son ka tone mu fada kenan. Kana tona mu fada kenan direct, domin ka zo ka interfere da abin da muke fadiwa. Ka zo ka interfere. Shi yasa dan wannan, domin mu yi maka adalci, wanda aka ce sunanka Tajuddin ko Aminu Tajuddin, dan wa bari mu baka minti 2 ka goge wannan abin nan, ka je ka yi shi wani wuri. In ka ki gogewa ya kamata mu blocking ka kawai. Eh, shi ne minti 2 ka za mu baka. Ba wasa muke yi ba. Ka gani, irin wannan hypocrisy ne ya kamata a bari. Akwai lokacin da Za ka criticize mutum based on abin da ya yi wannan lokaci. Kowa ba wanda ya cika 100 bisa kan 100. Amma mutum ka kai inda yake ko ya yi alkhairi wurinka mutumin banza ne. A ka kai inda yake abin nan ciwo ya kama ka kenan. In dai mutumin kirki ya alkhairi, tun da wannan ma ka zage shi, ka ci mishi mutunci kamar da kake ga, ciwo ya kama ka kenan. Wannan mutumin kirki wanda ke tsoron Allah bai yin haka nan. Shi yana yin shi ne case by case basis. Inda ka yi abin yabawa ya yaba maka. Ka gane ko? Aha, inda ka yi abin yabawa a yaba maka, inda ba ka yi abin yabawa ba, she a kuma criticize. Shi ne kawai. Shi ne kawai. Dan wannan gan kaman ka kiya, ka ki ka yi abin da ya dace. To yanzu, okay, dan wannan na ce girman kai rawani tsiya ne fa. Girman kai rawani tsiya ne. Domin da yake kana son ka kawo headache, shi ka zo ka rubuta abu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 or 9, nine times. Kana rubuta the same thing. Ka zo kana da gangan, ga duka me za ka achieve? To ka gan gobe in ka zo ka faɗi wani magana irin kan nan, bai kamata aiki da maganan ka ba. Domin kana da one-sided, kana da one-sided, kana da blind. Da ka kuma zazzage shi, ka ci mishi mutuncin shi, shi ka kuma yabi wato wani dan wanshi kuma malami. Ka gani da na gan kaman baka da adalci kenan. Da ka zazzage shi, ka ci mishi mutunci ka kare, right there, sai ka rubuta yabon wani malami. Sai ka rubuta yabon wani malami. Ka nuna karara kaman kai kuna cikin matsalolin nan. Ka nuna kaman kai kana bautan mutane ne. Ba gaskiya ke gaban ka ba, bai dame ka ba. Ga kiranmu na ƙarshe. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim Shuwa daga nan garin Kano.
To Malam Ibrahim Shuwa, welcome to Qibla FM. Bismillah.
Masha Allah. Wato abun da Professor Ali Pantami ya yi, wato ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Duk da dai a wasu wuraren bana tare da shi.
Gaskiya ne.
Na wasu abubuwa, amma in mutum ya yi abun alkhairi ya kamata a yaba masa ƙwarai da
Gaskiya ne.
Kuma wannan abu da ya yi, gaskiyar magana, a bisa babi na adalci ya kamata a yaba masa ƙwarai da gaske don ya yi abin da ya kamata.
Ya abin da ya kamata. Haka ne.
Shi ne gaskiyar magana.
To ka gan da muke fada cewa ya yi abin da ya dace, Allah saka mishi da alkhairi. Muna mishi addu'a.
Amin ya Rabbi.
She wani kuma ya zo ya rubuta comment kusan bakwai, kusan takwas. Ci mishi mutunci zalla yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi. Da ya kare kuma, da yake irin wangan shedanai ne suna hada mutane, she zo kare kuma she zo ya yabe wani malami kuma bayan ya kare cin mutuncin professor. Kaga yanda kake yin ga malamin da ka yabe shi, bai sa kai ka zo ka yi ba. Kai ka tashi kake wanga wawancin shi. Ka gane ko? Bai sa kai ka zo ka yi ba. Ka gani? Shi yasa irin wannan element nan su ne ba su da adalci. Gobe in Sheikh Isa Ali Pantami mutum ne, idan ya tuntube, sai ka zo ka yi maganar tuntube nan. Amma yau bai tuntube ba, ina zancen cin mishi mutunci na zagin shi? Kagan bakin ciki da hasada kenan. Bakin ciki da hasada kuma mugun ciwo ne. Allah raba mu da shi. Allah raba mu da wannan bakin ciki da hasada.
Allah ya saka mu alkhairi, brother Fuad, wannan program muna jin daɗin sa ƙwarai.
Allah biya ka.
Muna godiya.
Allah biya ka da alkhairi, mun gode. Mu dan mu ya kira daga the state of Kano, ya zo ya ba da contribution. Mu gaskiya muke so fa, gaskiya muke so, ba mu son shirme. Ba mu son shirme. Ba mu son shirme. Duba, ya sunan shi, ni ina jin daɗin mutum da in za ka yi abu, Ba sa ka kai ka yi ba, ka yi ne domin cikin zuciyanka ka yarda kaman it's the right thing to do. Na jin daɗi wannan situation. Irin wannan mutum na jin daɗin shi. Ko da ni mutane guda biyu suka mini laifi, guda ya mini laifi ne bisa wani fahimtar da ya yi na gurgun fahimta, ma wurin shi bai sani ba lokacin. She wancan shi aka kira shi aka ce kai zo ka yi. To wanda ya yi da bai sani nan ma, na fi jin daɗin shi, komi zafin zagin da zai yi, komi zafin maganan da ya yi. Amma wanda ake ya doke ka mai da ka rago, ka zo ka faɗi magana, ka faɗi sharri, kage, kazafi, ban da any respect for you. Bonus call, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Fuad. Kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, Allah kiyaye muna kai, ya kake, ya family?
Amin. Hafizakallah.
Amin, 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 amin. Shehu, in ka faɗi hafizakallah na ka bari mutane su damu, wasu suna damuwa sosai.
Yanzu haka cikin suna kur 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 kur.
Damuwa, damuwa ya kama su.
Kuma sai dai su je su yi zawo. Ai, ba mu damu da su ba.
Ya Allah. Mun gode, mun gode, Shehu, muna jin ka.
Masha Allah. To, Shehu Fuad, Allah saka da alkhairi. Wannan bawan Allah da ya shigo last minute ga a Tajuddin Aminu, a waton ya yi wani bidi'a kato.
Ba zagi kawai, ya kuma bidi'a kuma babba.
Ya kuma yi bidi'a bayan zagin shi ya kuma yi bidi'a.
Sagir ko dai wanne ne?
Ya yi zato. Ya yi zato. Mummunan zato kuma. Da ya ce wai ya yi ne saboda siyasa. Sai saboda siyasa. To yanzu kana cikin zuciyan shi ne ka gani ya yi saboda siyasan?
Bai yi ba, aka bai dace ba.
To ka gani ko? Inna ba'da zanna ismun kenan. Allah ya hane ka, gashi ka kiya ka yi. To ire-iren su, irin waɗannan mutane suna da yawa cikin majma, suna da yawa. Muzabzabina kenan, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Allah ya kiyaye mu da irin su.
Amin, amin.
Wato shi wannan shehu a Ali Pantami, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Da abin da ya aikata.
Amin.
Allah na marhaba da irin wannan abin da ya yi.
Gaskiya ne.
Saboda Allah na jin kan duk wanda ya jin kan dan uwansa a ban kasa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duk wanda ke ban kasa, waton yake neman jin kan dan uwansa mutum ta wurin taimakawa da arziki, ta wurin taimakawa ko ka ceto rayuwansa, to Ubangiji kai kuma zai jin kanka. To shi yasa abin da wannan bawan Allah ya yi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Wa'anda kuma ke tunani daban na cutar da shi ko abin da shi ya yi ba saboda Allah ya yi ba, wannan kuma ya sake ba shi sabon lada bisa kansu, don saboda sun cutar da shi, sun yi mai zaton da yake ba sa cikin zuciyan shi, kaga Allah zai kuma kwaso ladansu ya kara mishi, sun cuce shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya samu rabo da yawa.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya biya shi.
Amin, amin.
Wato abin da nake son faɗi kadan, Sheikh Fuad, game da wannan wikaya da ya faru, wannan malumma ko in ce bayan Allah da suke waton gudanar da sha'anin tafiyar da wannan makaranta na Shehi a Albani.
Shehu.
Na'am.
Da zan baka haƙuri, ka san yanzu Professor Isa Ali Pantami ya ji wani blueprint wai za su gamu. Shi yasa na san kana cikin wanda yake ranku ya bata, amma da na baka haƙuri ba, a bari mu je outcome nan. Ka gane?
Okay.
Ya so lokacin nan shi ka zo ka yi muna sauran magana ka.
Ba damuwa, insha Allah.
Na gode,
Allah ya tabbatar muna.
Kuma Allah ya ba mu alheri, ya kai mu rai da lafiya.
Amin, amin, mun gode maka ƙwarai. Shehu daga Spain.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Eh, domin su Shehu daga Spain a wangan suna da zafi, yasa jefa. Goal nan kenan. Shine Sheikh Isa Ali Pantami yana on the ground. Ya yi aiki, ya solve wato wani critical issue. Sannan kuma yana da blueprinting da yake ya ajiye. Wannan party sun kuma sun yadda kan blueprinting nan. Yanzu abin da yake buƙata ne addu'a, addu'a yake buƙata. In ya samu addu'an, in Allah ya karɓi addu'an nan, to an samu permanent. Don abin da muke nema ke gau, shi ke ga, shi ke gau. Sai sa na ce muku mission accomplished. Abin da ba ni kawai ba, ba kai kadi ba, al'umma da dama millions shi suke so. To sha Allah ya zaɓe wani bawan Allah ya je yi ma al'umma wannan abin, ya share musu awaye, ya biya ba shi shuka kudade mai yawa. Peace ya prevail. Allah ya saka ma Sheikh Professor Isa Ali Pantami da alkhairi. Nan kuma Kibla FM ba a zuwa gaya, ba a kira gaya, ba shigowa gaya. Gonan Fuad Umar ba shigowa sai an sa takalmin ƙarfe. In ba haka ba kaya ya sauke ka. Kai ya sauke ka. Ba kai kana nan gaya gaya ba ka zo nan. Sai dai ka je ka zauna wani lungu. Ya aje wani channel da wani an kaifin ka da wani shirme shirme kana kuna hin kuna ha ha. Amma nan in kana son ka weigh evidence ka nan, ka show kamar kana da brilliant mind, ka show kamar kana da bold, kana da strong, ka zo Kibla FM, ka zo gaya. Lokacin da masu sauraro, alkalai sun gane ko kai paperweight ne, ko kana nauyi. Da wani na nan, meshin ya san ya zo Kibla FM gaya, an exposing shi a gwada kamar meshin na paperweight ne, bai da wani nauyi, bai da nauyi. Amma in mutum kai kaɗai ne, gba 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 gba, in dai zagi ne da cin mutunci ne, ai wangan ga an kam kun makara. Akwai mutanen da yake su gwanaye ne, akwai championship ma da ake organize musu, su je su yi zage-zage a duba waye zage. Kai ma ka zo rumanci ba ka yi ba, ba kauye kana zaune wurin nan kuna ta wani shirme-shirme ko kuma kun ya zagi, ba kuma iya yi ba. Kai, ba ku iya yi ba, abin ku na ba ku yi ba. Inda ma kun yi ma zagi ma yanda yake ba ku iya yi ba. Shame on you. Ana so ma zagi ma aikin shedan da ke da sauƙi. Wannan ba ku da struggle. Aikin shedan da ke da sauƙi. Gashi ma ba ku iya ma yin shi da kyau ba, kuna yin shi haka haka. Shedan ma da ya ba ku amana ku riƙa mishi, kuna wasa da kayan shi. Ku da shedan kun sa gaban Allah. Shedanai, shedanai da shedan sun sa gaban Allah. Allah sa mu dace. Fuad Umar from Kibla FM, and I hope dukan ku have a good day, good morning, good afternoon, good evening, and I ce muku salamu alaikum.